Muna kira ga ƙungiyar Kiristoci, musamman shugabanninsu da fastoci, don mu muna tuhumar fastoci, limaman nan na coci, cikin coci ne suke wa mabiyansu wannan training na ku zagi manzon Allah. To wallahi zagin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ma yadda malamai sun ka sha faɗi suna maimaitawa, jallayi ne wanda ba a tsallakawa. In kai yadda kuma ka tsallaka, to bakin ranka. Don haka ya ku Kiristoci, ya ku gwamnatin tarayya, ya ku jami'an tsaron Najeriya, ya majalisar sarkin musulmi, ya ku gwamnonin arewa, ya ku sauran malaman musulunci waɗanda ke ganin darajar manzon Allah ba ta kai ga a kashe mutum saboda shi ba. Eh? Akwai wani malami cikin malamai masu katobara game da kashin Dabora, ya ce saboda ƙaramin al'amari ku tayi kuna kisan mutane. Ƙaramin al'amari a wurinsa, menene ƙaramin al'amari? Wai zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙaramin al'amari a wurinsa. To sai mu ce gare ka, kai da Allah ya ɗebe ma albarka, kai zagin manzon Allah yake ƙaramin al'amari. Mu wallahi gare mu zagin manzon Allah babban al'amari ne gare ka. Har cikin katobara tai yake cewa ku tashi tsaye ku ce ku za ku kare manzon Allah, me kun ka hada da shi? Dan uwanku ne halal. La haula wala quwwata illa billahi. Ku diba wannan magana ya ku jama'a, wai ga bakin musulmi take fitowa, kuma mai iddi'a'in ilimi. Dan uwanku ne. Me mafhumin wannan maganar? Yana ganin kenan tunda manzon Allah ba dan uwanmu ba ne, kimarsa bata kai mu tashi muna kariyar mutuncinsa ba. Ashe kenan shi a wurinsa dan uwansa ya fi mai manzon Allah. To ka jiya ya kai dabirtacce, ka jiya ya kai maki manzon Allah, don wannan ya fito ga fili ya nuna shi maki manzon Allah ne. Duk wanda ya ce mutuncin manzon Allah ƙaramin al'amari ne, don haka ko an keta alfarman manzon Allah bai kamata a ce an ɗauki mataki ba. Eh, ka jiya, mu ba ƴan uwanmu ba, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, manzon Allah ya fi muna iyayenmu. Da ɗan uwa da mahaifi wane ne gaba? Mahaifi. To wallahi mun fi son manzon Allah bisa ga yadda muke son iyayenmu, balle wani ɗan uwa. Kai ne ka fi fifita ɗan uwanka na jini bisa ga manzon Allah. Amma mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun fi son sa, mun fi ganin girmansa, mun fi ganin mutuncinsa, mun fi alfahari da shi, mun fi bugun gaba bisa ga iyayenmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da duk mutanen duniya. Da za ka tara mutanen duniya gaba ɗaya, al'awwaluna wal akhirun, ka aza su ga sikeli, ka aza manzon Allah ga sikeli, wallahi mu a wurin mu manzon Allah ya fi su nauyi a wurin mu. Don haka kai ne manzon Allah ba yake dan uwanka ba, mu manzon Allah majibincin mu ne. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم.
Yanzu mutumin da Allah tabaraka wa ta'ala ya allaka shigan mu aljanna sababbiya tai, ya allaka samun rabon mu na duniya da lahira sababbiyar sa, ya allaka Allah ba zai muna rahama ba sai in mun bi shi. Shari'a ba za mu zama shiryayyu ba sai mun bi shi. Wannan za ka ce mana wai darajarsa ba mai girma ba ce? Cin mutuncin keta alfarmarsa ƙaramin al'amari ne? To ƙaramin al'amari ne a wurin ka, kai da baka da imani. Wannan ya isa rashin imani. Ka gani, kuma dama abin da Allah ya tabbatar kenan cikin suratul nisa'i, tabaraka wa ta'ala yana cewa wali hadharil ladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun. Suratul nur Allah yana cewa fali hadharil ladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Waɗanda ke saba ma umarnin manzon Allah su ji tsoron kada fitina ta same su. Mece ce fitina? Mece ce fitina? Kafirci. Ji tsoron kasu kafirta. Yanzu wannan magana da ya faɗi ba ridda ba ce? Wallahi ridda ce. Ka ce wa mutuncin manzon Allah ƙaramin al'amari ne, ridda ce, ridda ce. Ka ce wai manzon Allah ba dan uwan mu ba ne, mi mun ka hada da shi balle mutane muna kariya tai. Allah gashi Allah ya umurce mu, daga banza muke kare manzon Allah. Allah ya umurce mu cewa mu tashi mu kare shi. Har da cewa manzon Allah ai sanda yana raye bai taba umarni a kashe wani ba. Nace to wannan kan jahilci ne karara. Gaskiya ne manzon Allah bai taba umarni a kashe wani ba? To in ma dai gaskiya ne, in ba gaskiya ba ne, Allah ya kai mana rai gobe.
Za mu ci gaba insha Allah ta'ala gobe ko? Don hakan ga ya ku waɗannan da mun ka lissafa, to kun ji wasu daga cikin darajojin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah. Ya ku al'ummar musulmi, muna riƙe da waɗannan ayoyin ko mun saki? Muna riƙe da su. Don haka wani shege zai zo gaba gare mu ya zagi manzon Allah ya kai labari? Wallahi duk wanda ya zagi manzon Allah, sannan wannan hukunci ba wai ya tsaya ga Kiristoci ɗaya ba ko Yahudawa ko waɗanda ba musulmi ba. Na faɗi rana wata yau, nace wallahi limamin Juma'a ya zagi manzon Allah da kun haga muwa da bora haka za mu yi mishi. Haka ne ko ba haka ba ne? Limamin Juma'a, kun san dai iyakar daraja mai ba mu sallar Juma'a ko? To limamin Juma'a ya zagi manzon Allah ko yayi mugunyar magana game da manzon Allah, haka nan za mu yi mai. Hukuncin sa kisa. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.